بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ‘Yan uwa masu kallo da saurare na kusa da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga makarantar mu mai suna Darul Hadisi Salafiya, Number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da kuke kallon mu da sauraron mu, yammacin ranar Alhamis ce da ke daidai da 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na da shekara 1433, daidai da 9 ga watan August shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 65 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Sakamakon irin wannan take da kirari da muke wa irin wannan majalis na tafsirin mu, lallai ne duk wani wuri da mu'ujiza daga cikin mu'ujiza Alkur'ani muka ga ta kai matuƙar da za a tsaya a bayyana ta, sai a tsaya a bayyana ta. Na daga cikin mu'ujizar Alkur'ani, Alkur'ani littafi ne na ilimi, Alkur'ani littafi ne na darasi, Alkur'ani littafi ne da ke koyar da ibadoji a aikace da kuma a bayanance. Jerin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi ta kai har ta kawo mu daidai inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaɗɗako mana tarihin ginin Ka'aba kacokam da kuma tarihin annabin Allah Annabi Ibrahim da ɗanshi Ismail da suka yi wannan hidima ta samar da wannan ɗaki mai albarka bayan rushewa da ya yi daga ainihin daɗaɗɗen ginin da mala'iku suka yi. Rukunai daga cikin rukunan musulunci, tun daga kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji. A yadda muka tsara gudanar da tafsirin nan shine duk lokacin da muka zo kan ɗaya daga cikin waɗannan rukunan, za mu tsaya mu yi dogayen bayanai waɗanda za mu tattaɓo ɓangarori masu yawa. Kamar yadda wasu matsaloli waɗanda yake ba su da alaƙa kai tsaye da rukunan musulunci guda biyar, amma kuma su ma musulunci ne, kamar aure, kamar ciniki, duk in muka zo za mu tsaya mu tattake wuri don mu bayyana su, domin waɗannan al'amura ne da al'umma suke cuɗani da su a yau da gobe. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Muna cikin karatun waɗannan ayoyi, bayan mun karanta su mun fassara su, a yau insha Allahu ta'ala muke fatan mu karkare jeren giyar iya inda muka karanta kafin mu dasa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Ina so malam ya karanto mana aya ta 127 da Allah ya ce: "Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-baiti wa Isma'il." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا منا إنك أنت السميع العليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti, ka tuna musu lokacin da annabin Allah Ibrahim yake tayar da harsashin ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu, ɗan shi Isma'ilu yana taya shi, suna wannan aiki na ginin ɗakin Allah, suna addu'a. Me suke cewa? Rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana wannan aikin da ka samu, innaka antas samiul alim, Allah kai mai ji ne, Allah kai masani ne. Wannan aya, jama'a, idan ka fara karatun Alqur'ani tun daga Suratul Fatiha har ka shigo cikin Suratul Baqara, ita ce ayar farko da Allah Maɗaukakin sarki ya fara tattaɓo ainihin tarihin ginin wannan ɗaki mai alfarma. Mun ɗauko cewa ga tarihin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara waɗannan ayoyi, ga kuma irin yadda al'amarin Ka'aba ta zo ta samu kanta lokacin da ta taɓa ƙonewa, da lokacin da ainihin aka samu wani sarki daga cikin sarakunan musulunci ya yi ƙoƙarin gyara ta a bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi fatan ta kasance. To al'amura sai suka juye, sai suka zama siyasa daga baya. Na'am, Ka'aba ta taɓa ainihin rushewa a jahiliya ko kuma ta ƙone. Qurayshawa suka zo gina ta, dukiyar da suka tara ta halal sai ta zan ba za ta iya gina musu Ka'aba keke da keken yadda take ba. Sakamakon haka sai suka yi shawarar cewa abin da za su yi, su datse wani wuri na daga ainihin jikin Ka'aba, sai su gina shi a matsayin katanga ko garu don ya nuna cewa wannan cikin Ka'aba ne. Sauran abin da ya sauƙaƙa musu na kuɗin halal su gina Ka'aba. Bayan da suka yi wannan, sai kuskure ya faru. Ta daidai ɓangaren da suka tashi ɗauko katangar, sai suka rage ainihin tsawon Ka'aba. A ƙarƙashin haka, wata ran Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki matar shi As-Sayyida Aisha, ya je tona ya nuna mata. Yace duk ranar da wani yanayi ya kai za a yi gyaran Ka'aba, to ainihin sai ki umarci mutane da cewa ga abin da ne umarni da shi. Allah cikin ikon shi sai ya mai da ɗanta, sai ya zama shine gwamna a wannan garin Makka. Kuma aka zo aka kawo mishi hari da farmaki, za a yi mishi juyin mulki, ba a samu iko ba, amma sai aka cinna wa garin Makka wuta. Daga nan Ka'aba ta ƙone. Da Ka'aba ta ƙone, sai ya azama akan ya gyara ta ko ko ya rusa ta, amma sai ya bari sai da aka zo lokacin aikin hajji. Ya nuna irin ɗanyen aikin waɗannan mutane da suka zo suka yi wannan shegantaka ta ƙona Ka'aba. Sannan sai ya ce, jama'a, me kuke gani? Shin a gyara Ka'aba ko kuwa a rusa ta a gina sabuwa? Babban malami daga cikin sahabbai a wannan lokaci shine Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce, ni ina ganin abin da ya dace shine a gyara ta, a batta kamar yadda kowa ya musulunta ya same ta. Shi ko sai ya ce, to ni kuma zan je in ci gaba da roƙon Allah, Allah ya mini zaɓi akan in ɗauki shawararka ko kuma ni in ɗauki shawarar da na ga ta dace. Bayan kwana 3 sai wannan sarkin musulmi mai suna Abdullahi dan Zubair ya fito da shawarar cewa shi yana ganin cewa ba gidan wani daga cikin ku ne ya ƙone, to ba gyara zai ce zai yi ba, ma damar yana da hali zai rusa shi ne ya sake wani. Yace kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi daga cikin dalilan da ya hana shi rusa Ka'aba shine banda kasantuwar mutanen Makka ba su gama zama a musulunci daidai ba, wato ba su daɗe da barin shirka ba. Ya yi kuka da rashin hali, ya ce to mu a yanzu ba ma tsoron kowa zai yi ridda don mun rusa Ka'aba, don kowa ya san cewa ba barna za mu ba, sannan kuma mu Allah ya wadata mu a yanzu. Don haka ya ce ni abin da na yanke shawara shine zan rusa Ka'aba in sake gina ta. Da ya rusa Ka'aba sai ya zo duk waɗannan gyare-gyare da Annabi ya nuni zuwa ga kai sallallahu alaihi wa sallam. Na farko dai sai da ya tona fandishon har aka ga asalin fandishon Annabi Ibrahim. Ya kira mutanen kirki daga cikin dattawan Makka suka zo suka shaida. Ya ɗora Ka'aba akan asalin fandishon ta na daidai, ya gina ta, ya zan ta ƙara tsawo da faɗi a bisa yadda take, don ta koma asalin fandishon ta na gaskiya. Ya fitar mata da ƙofa ɗaya a yamma, ya fitar mata da ƙofa ɗaya a gabas, sannan ƙofofin ya sauke su ƙasa, madadin sai an hau da tsani ko da wata ainihin lifta. Bayan ya yi wannan, ya Ainihin tara mutane musu shelar cewa ga abin da ya aikata kuma ga dalilin da ya sa ya aikata. Ya kawo waɗannan hadisai har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen mulkin shi, aka haka Ka'aba take. Ana nan sai waɗancan mutane suka sake shiryo mishi juyin mulki mai ƙarfi, suka zo ainihin sai suka kashe shi. To bayan da suka kashe shi, yanzu sun yi nasara, sai suka ainihin nemi shawara daga asalin mai gidansu, shine mai suna Abdulmalik dan Marwan. Abdulmalik dan Marwan ya ce ai ba za mu ainihin yi musun gyaranta da ya dangane da fandisho ba, amma dangane da abin da ya ƙara na Hijiru Ismail, wannan katanga a rusa, a mai da katangar ta sake fita, sannan ƙofa kuma a sake toshe wannan ƙofofi ta yamma da ta gabas, a bar ƙwaya ɗaya a gabas kuma a mai da ita a sama. Ya zama Ka'aba ta sake komawa kamar ainihin yadda take. Idan ba ku manta ba, a daidai wannan gaba muna cikin karatu lokaci ya ƙure mana, na haka zan ƙarasa mana wannan ainihin gaba har zuwa yadda za ka ji tarihin yadda Ka'aba za ta kasance nan gaba sadda duniya za ta tashi. Ibn Kafirin ya ce wa an Abi Qaza'a anna Abdulmalik ibn Marwan bainama huwa yatufu bil baiti idh qala. Wata rana Abdulmalik dan Marwan yake cewa, wato wata Abu Qaza'a ya ce wata rana Sarki Abdulmalik dan Marwan ya zo yana kewaye Ka'aba, sai aka ji shi yana cewa qatalallahu ibn Zubair, Allah ya tsine wa Abdullahi dan Zubair, haisu yakzibu ala ummil mu'minina, domin ya wa uwar mu'minai ƙarya, ya yana wai cewa sami'taha taqulu, wai sami'tuha taqulu, wai yana cewa na ji ta tana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce ya Aisha laula hidithanu qaumiki bil kufri lanaqattu al-Ka'aba. Aisha tana cewa manzon Allah ya ce da ita ba dan cewa mutanenki ba su daɗe da barin kafirci ba, da na rusa Ka'aba, hatta azida fiha min al-hijr, har in ƙara Hijir Isma'il ya shiga cikinta. Fa inna qaumaki qassaru fil bina, domin danginki Qurayshawa da suka tashi sake gina ta sai suka takaita. Sarki Abdulmalik shine ya ba da umarnin aka rushe abubuwan gyare-gyare da abubuwan da duk Abdullahi dan Zubairu. Yau sai ya zo ya mai da Ka'aba yadda aka san yadda take. To sai ya zo yana kewaya ta, sai yana tsine wancan tsohon gwamna, yana cewa yayi wa Aisha ƙarya, ta ce kaza. Qala al-Harith ibn Abdullah ibn Abi Rabi'a, sai wani malami daga cikin malaman da ke cikin tawagar shi wannan sarki mai suna Harisu dan Abdullah ya ce la taqul hadha ya amiral mu'minina, ya ce ranka ya daɗe sarkin mu'minai, ka daina faɗin wannan magana. Fa inni sami'tu ummal mu'minina tuhaddithu hadha, ni ma da nake malaminka da ka yadda da ni, to na ji uwar mu'minai Aisha tana faɗin wannan hadisi. Don haka ba Abdullahi dan Zubair ne ya mata ƙarya ba. Abdullahi dan Zubair sahabi ne, Abdullahi dan Zubair ɗanta ne, ta ɗauko shi ta waye shi ta riƙe shi, sannan ɗanyarta ne Asma. Bai mata ƙarya ba, abin da ka ce ya faɗan nan gaskiya ne, ni ma na ji daga gare ta. Kala sai Sarki Abdulmalik ya ce lau kunta sami'tahu qabla an ahdimahu, da a ce ka ji wannan magana kuma ka sanar da ni kafin in rusa Ka'aba, la taraktuhu, da na bar Ka'aba ala ma bana ibn Zubair, da gwargwadon yadda Abdullahi dan Zubair ya gina ta. Amma a lokacin matsalar siyasa ce, tunda yana cikin siyasar da baya goyon bayan siyasar Sarki Abdulmalik, don haka yau ya aikata wani abu bayan gushewar mulkin shi, an zo ana tsine mai albarka kuma an lalata abin, ba a yi bincike mai zurfi ba. Sai kuma daga baya sai ga gaskiya ta bayyana, sai ga Sarki Abdulmalik yana ainihin nadamar abin da. Ibn Kathir ya ce fa hadha alhadith kal maqtu'i bihi ila Aisha li'annahu qad ruwiya anha min turuqin sahiha muta'addida. Wannan hadisi yanke daga Aisha ba da shakka, domin an ruwaito shi ta hanyoyi masu yawa ingantattu. An al-Aswad ibn Yazid, kaga dai al-Aswad dan Yazid ya ruwaito, wal Harith ibn Abdullah ibn Abi Rabi'a, al Harith dan Abdullah dan Rabi'a shi ma ya ruwaito daga Aisha.
Wa Abdullahi bin Zubair, sannan ɗanta Abdullahi ɗan Zubair ya ruwaito. Wa Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Bakr, da Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Abi Bakr ne Siddiq, wanda shi ma jikan Sayyidina Abubakar ne Siddiq ne, shi ma ya ruwaito ainihin wannan hadisi. Wa Urwatu ibn Zubair, da kuma Urwatu dan Zubair, shi ma ya ruwaito wannan hadisi, wanda yake shi ma kuma ɗan uwan Abdullahi dan Zubair ne. Faqala fadalla hadha ala sawabi ma fa'alahu ibn Zubair. Don haka waɗannan riwayoyi da suka taru sai suka tabbatar da gaskiyar abin da Abdullahi dan Zubair ya aikata, shine ne gina Ka'aba gaba ɗaya a ɓatar da wannan katanga, fitan mata da ƙofa ta yamma da kuma fitan mata da ƙofa ta gabas, kuma ƙofofin a sauke su ƙasa. Abin da Ibn Zubair ɗin ya yi daidai ne. Sai yake cewa falau turika, da a ce an batta a bisa yadda ya gyara ta, lakana jayyidan, da haka ɗin shine alheri. Walakin ba'da ma raja'a al'amru ila hadha al-hal, Ibn Kathirin ya ce to yayin da al'amari ya koma yadda kaga Ka'aba take a yanzu, yanzu dai maganar da muke a yanzu jama'a, Ka'aba tana nan a bisa yadda Sarki Abdulmalik ya tsara ta, har yanzu haka take. To da al'amari ya zama haka kuma, faqad kariha ba'd ulama, sai aka samu wasu daga cikin malamai sai suka rinka kyamar an yughayyara an halihi kama zukira an amirul mu'minin Harun ibn Rashid, Harun Rashid. Wasu malamai sai suka ga cewa to tun da dai al'amari ya kai haka, to kawai ma yanzu a batta a haka ɗin, duk da tana buƙatar gyara, amma a batta a haka. Wannan ya faru ne kamar yadda aka bada labari daga wani sarkin musulmi mai suna Harun Rashid, aw abihi al-Mahdi, ko kuma mahaifin shi al-Mahdi, ɗayan biyunsu, annahu sa'ala al-Imam Malik. Ɗayan biyu, ko Harun Rashid ko kuma al-Imam al-Mahdi, suka tambayi Imam Malik an hadamul Ka'aba, game da cewa to a sake rusa Ka'aba mana, wa raddaha ila ma fa'alahu Ibn Zubair, a sake mayar da ita ga abin da Abdullahi dan Zubair yayi, tunda shine daidai. Faqala lahu Malik, sai Imam Malik ya ce, ya amiral mu'minin, ran sarkin mu'minin ya daɗe, la taj'al ka'abata Allah, kar ka sanya Ka'abar Allah ta zama mal'abatan lil muluk, ta zama wurin wasan sarakuna. Wannan sarki ya zo ya rusa ta, ya sauya ta yadda yake gani, wannan ya zo ya rusa ta ya gani. Don haka tun da dai ta kasance ba ta haka, kar ta zama wurin wasa. La yasha'u ahadun an yahdimaha illa hadamaha. Yadda yake nan gaba duk wanda ya so rusa ta kawai abu ne mai sauƙi sai rusa ta, saboda an buɗe ƙofar, wannan ya rusa, wancan ya rusa, wannan ya rusa, to sai zama kenan nan gaba ko an zo rusa ta bata da wata karama. Don haka ina gani ran kai daɗe ka batta a haka. Fataraka zalika Rashid, don haka sai sarki ainihin Haruna Rashid sai ya bar Ka'aba a haka. Naqalahu Iyad wa Nawawi, Alqadi Iyad a cikin sharhin shi kenan na ainihin Sahihu Muslim da al-Imam Nawawi su suka ba da wannan labari daga Imam Malik. Jama'a kun ji, daga bayan Sarki Abdulmalik an zo an samu Haruna Rashid ya yi yunkurin to tunda an gane wancan ya wancan kuskure kuma ya yi nadamar wannan abin da ya yi, amma bai gyara abin da ya barnata ba, to yanzu a zo a gyara. Amma sai sarkin ya nemi shawarar malami, sai malami ya ce to tun da dai an kai ga haka, ina ganin a batta haka kawai. Imam Ibn Kafirin yana wannan maganar da nake karantawa yau shekara 700 da ta gabata, sai ya ce wala tazalu wallahu a'lam haka za ila akhir zaman. Ya ce kaga a yadda Ka'aban nan take, to Allah shi fi sanin daidai, amma ba za ta gushe ba har zuwa ƙarshen zamani. Yau yana wannan magana shekara 700, kuma har yanzu da nake magana zuwa yau 21 ko ga watan Ramadan, hijira 1433, har yanzu da nake magana Ka'aba tana nan, ƙofar ta ƙwaya ɗaya ce a gabas kuma daga sama, babu ƙofa a yamma. Sannan Hijiru Ismail yana nan, ba a haɗe shi an mai da shi ya zama cikin ginin Ka'aba ba gaba ɗaya. Kaga abin da Ibnu Kasirin yake faɗi a zahiri gashi ana tafe kan isa. Ya ce Allah shi ya fi sanin daidai, amma haka Ka'aba za ta ci gaba da zama ila an yukharribaha Zussawiqatayn, har a samu wani mutum wanda Annabi ya ba da labari ƙarshen duniya zai zo ainihin zai rugurguza ta. Za a samu wani ɗan ta'adda da Annabi ya kira shi Zussawiqatayn, zai zo zai rugurguza ta, min al-Habasha, ba Habashi ne, mutumin ƙasar Habasha. Kama sabata zalika fi sahihaini an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadisin ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga ainihin sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, yukharribu al-ka'bata dhus-sawiqatayn min al-Habasha. Wani mutum dhus-sawiqatayn, kamar mai girman kwankwaso, yana da manya-manyan ɗuwawa guda biyu, to zai zo daga ƙasar Habasha, zai ainihin rugurguza ta. Wannan hadisi, jama'a, kamar yadda ka ji, yana nan cikin Sahihul Bukhari a lamba ta 1591, a cikin Sahih Muslim a lamba ta 2909. Wa an Ibn Abbas an Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, Ibn Abbas ya ce Annabi ya ce, ka'anni bihi aswadu afhaj, ya ce gani kamar ina kallon mutumin nan baki sannan tutturna, ko kuma baki mummuna, yaqla'uha hajaran hajaran, yana rusa Ka'aba bulo bulo, tubali tubali, yana turo ta. Ma'ana Allah ya nuna wa Annabi hatta kamannin mutumin, sannan Allah ya nuna wa Annabi gama mutumin nan gashi nan ya hau saman Ka'aba yana fasa ta bulo bulo, yana ruguzo ta, yana faɗo ta ƙasa. Ina fata an gane. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a lamba ta 1500 da ainihin 95. Sai Ibnu Kathirin ya ce, wa hadha wallahu a'lam. Kaga wannan abin da aka ce zai faru ko, Allah shi ya fi sanin daidai. Inna ma yakunu ba'da khuruji Ya'juj wa Ma'juj, zai faru ne bayan Yajuj wa Majuj sun fito. Gog Magog, in ji 'yan boko, Yajuj wa Ma'juj. Allah ya ce, hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun wa iqtaraba al-wa'd al-haqq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina na'am, absaru alladhina kafaru. Allah ya ce za a buɗe Yajuj wa Ma'juj. Su waye Yajuj wa Ma'juj? Ikon Allah, su ma 'ya'yan Annabi Adam ne, amma sai Allah maɗaukakin sarki Yesu da wata mummunar halitta, Allah kuma Yesu mugaye kuma 'yan ta'adda, su kuma nau'in mutane irin mu suke bi suna kashewa, kuma su ma ubanmu ɗaya da su, Adam ne ya haife su. Kamar yadda Dajjal shi ma ɗa ne daga cikin 'ya'yan Annabi Adam, Adam ne ya haife shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Sai ya zama waɗannan miyagun 'ya'ya na Annabi Adam, Allah ya tattara su ya kaɗa su can ƙarshen duniya. To sai aka samu zamani sai suna shigowa cikin wannan duniya, su zo su kashe mutane ire-iren halitta irin tamu. Su ma mutane ne, amma halittar su ba irin tamu ba ce. Annabi ya siffanta su gajeru ne, ɗirka-ɗirka ne, manya-manyan kunnuwa suke da shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Idan suka shigo sai su yi ɓarna ta hanyar kashe mutane, su yi ƙoƙarin duk inda mutane suka tara ruwan sha sai su yi ƙoƙarin shanye ruwan. Duk inda mutane suka yi shuka ko noma sai su ɓarnata ta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana su da haka. Ana nan sai Allah ya turo wani bawa daga cikin bayin shi, kuma annabi daga cikin annabawan shi, shine Zulqarnain. Yana nan yana yawon wa'azi, yana shiryar da al'ummar duniya. Sai ya tafi can ƙarshen duniya inda Ya'juju wa Ma'ajuj suke taruwa. Da ya tafi, sai mutanen da yawa wa'azi suka musulunta, sai suka yi kukan cewa sai dai kuma akwai wasu miyagun halittu, mutane ne amma ga irin siffarsu, suna shigowa suna hallaka mu. Sai Zulkarnain ya nemi cewa to zai gina musu katanga wadda za ta sha makance tsakanin su da Yajuju wa Ma'ajuj. Haka ya ce abin da za a yi, a je a samu ainihin duwatsu a farfasa su, kaga a samar da siminti kenan. Sannan a samu ainihin gutsatsarin dutse, ya ka samu gutsatsarin dutse sai a kwaba, kaga mai kenan, Concrete, kankara kenan. Aka zo aka yi wannan solid, wannan katanga. Wannan katanga da aka yi sai ya zama ba sa iya ainihin hauro ta. To amma kullum gari ya waye, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su zo su ta sakuta ta, tunda ba za su iya haura ta ba, sai su ta huda ta, sai su ta huda, su ta fasawa, su ta fasawa, su ta fasawa. In yamma ta sai su koma, sai su ce sai gobe. Idan gobe ta suka dawo, sai samu ta shafe. Duk wahalar da suka yi jiya ta koma back to square zero, ta tashi a banza. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya farka a cikin firgici yana cewa, "Subhanallah, futiha al-yawm min radmi Ya'juj wa Ma'juj hakaza." Manzo Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, yau katangar Ya'juj wa Ma'juj ta huje kamar haka. Sai Annabi ya ritsa babban yatsan shi da kuma yatsan shi na nuni. Me ya faru? Sai ce a ba in suka buga, suka buga, suka tafi, sai su ce za su dawo gobe. Yau sai aka waye gari da suka buga, suka buga, sai suka ce insha Allahu gobe za mu zo mu ci gaba. To tunda suka ce insha Allahu, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bar musu ita a yadda take. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun a zamanin shi ya ce sun huda ta gwargwadon haka. To ƙarshen duniya, kamar yadda Zulkarnain ya faɗa wa waɗannan jama'a, ya ce to ba za su iya hauro ta ba, ba kuma za su iya huda ta ba, amma in al'amari ya taho, duniya ta taho ƙarshe, to wannan kuma za ta iya rugujewa, kuma Allah zai ba su iko. To shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa za a kai lokacin da Allah zai buɗe, za a fasa wannan katanga, sai Ya'juju wa Ma'juju sai su faso cikin duniyar nan, sai su zo sai su yi ta hallaka mutane. To Ibn Kasirin yake cewa wannan rusa Ka'aba da wannan shaiɗanin mutum zai yi ko, ya ce wallahu alam, a zahiri zai faru ne bayan Ya'juju wa Ma'juju sun fito. Su Ya'juju wa Ma'juj menene zai bada ƙarshen su? Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan suka gallabi mutane da kisa da barna, ana nan sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya turo Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa mutane su bi shi, sai a wayi gari sai Annabi Isa ya addu'a, sai a wayi gari gaba ɗayansu sun mutu, har ya zama in ka fito daga gidanka ba inda za ka aje ƙafarka sai dai kan gawar Ya'juju wa Ma'ajuj. To sai wari da ƙarni da sirkaki sai ya ishi mutane, ga musa, ga gawawwakinsu ko ina sun cika a duniya. Sai Annabi Isa sai sake roƙon Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai turo wasu tsuntsaye kamar jimunaye, sai su zo sai su tsintsince su, sai su kwashe su, sai su je su zubar da su. Sannan sai Allah ya sako wani ruwan sama wanda zai wanke duniya, sai ta koma sai ta zama ta yi tsafta, ga kuma zaman lumana. Kun ji ƙarshen Ya'juju wa Ma'ajuj. To shine Ibn Kasirin yake cewa a zahiri sai bayan an gama ɗauki ba daɗi da Ya'juju wa Ma'ajuj, wannan shaiɗanin mutum zai zo ya rugurguza Ka'aba. Me yasa Ibn Kasirin ya faɗa haka? Ibn Kasir malamin tafsiri ne, tafsirin shi muke karantawa. Ibn Kasirin malamin tarihi ne, yana da littafi Albidayatu wan Nihaya. Sannan Ibn Kasirin malamin hadisi ne. Tsarki ya tabbata ga Allah. Don haka sai kaga yana haɗa maka abubuwan, amma yana mai da al'amari ga Allah, saboda ƙarshen duniya ne, ba wanda ya san abin da zai faru. Kaga ita kanta tashin duniya, in Allah ya ga dama sai fasa, don ya ce kalla lamma yaqdi ma thumma idza sha'a anshara. In Allah ya so sai ya tashi mutum, in ya so fa sai fasa. In ya ce ya fasa tashin kiyama, ba za ka ce dan me ba. Don haka duk abin da yake faɗi tun da gaba ne, sai ce insha Allah. Yanzu kun ga maganar da ya faɗi can baya, ya ce yana ganin Ka'aba ba za ta gushe a yadda take ba, wallahu a'lam, har duniya ta tashi. Yau shekara 700 da faɗin magana, gashi kuma har yau Ka'aba tana nan kamar yadda take a zamanin shi. To kun ga wallahu a'lam. Shi yasa ake so ko kana da ilimi ka rinka tattara al'amari ga Allah. Al-Imam Ibn Kathir sai ya ce abin da yasa ya faɗi cewa za a rusa Ka'aba ne bayan Ya'juju wa Ma'juju sun zo, fitinar su ta kau, lima ja'a fi Sahih al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri, saboda hadisi da ya zo cikin Sahih al-Bukhari daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri.
Radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, la yahujjanna baitu, za a yi hajjin ɗakin Allah, wa la yu'tamaranna ba'da khuruji Ya'juj wa Ma'juj, kuma za a yi umara bayan fitowar Ya'juj wa Ma'juj. Kaga kenan a zahiri inda sun rusa ta, ko inda an rusa ta kafin Ya'juj wa Ma'juj, kaga ba za a yi magana cewa za a je hajji ba. Amma tunda Annabi ya ce za a ziyarci ɗakin Allah bayan Ya'juj wa Ma'juj, shine bayan duniya ta samu lumana saboda wannan gyara da Annabi Isa zai zo yi, za a zo ainihin a ci gaba da zuwa aikin hajji da ainihin umra. Ya zo kuma cikin wani hadisi, jama'a, wanda ya ƙara fassara wannan maganar, tunda na ce ina son ne a kawo tarihin Ka'aba, ƙarshen tika-tika tik, da kuma ƙarshen wannan ibadar da muke magana ta aikin hajji. Ka ji yadda ta fara, to ya za ta ƙare? Ka ji yadda Ka'aba za ta ƙare. Manzo Allah ya ce za a samu wani shaidani ne ƙarshen duniya zai ruguza ta. Menene zai ba shi damar ya ruguza ta a lokacin? Na daga cikin abin da zai ba shi dama a lokacin, musulmi za su daina zuwa aikin hajji. Hadisi ya zo sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce nan gaba za a samu musulmi suna faɗin la ilaha illallah, amma ba su san sallah ba, ba su san azumi ba, ba su san zakka ba, ba su san hajji ba. Sai aka tambayi mai riwaya, me kake gani Annabi yake nufi? Ya ce Annabi ya bayyana cewa za a samu daga cikinsu dattijo, nan ce mishi sallah, sai ya ce to, wata ibada can mun taɓa jin an ce kakanninmu suna yin wata ibada sunanta sallah. Yanzu wannan dattijo ne ɗan shekara 60 ko 70, shi ma bai taɓa ganin sallah ba a cikin kakannin shi da suka gabata, saboda an daɗe an daina ta. Azumi, sai ya ce an ce wai akwai wani wata da kakanninmu suna yin azumi, ba mu san shi ba, ba mu taɓa gani ba. Zakka, sai ce an ce wai da mutum yana da kuɗi sai ya ɗibi wani ɓangare baya, ba mu taɓa ganin ana yi ba. Hajji, sai ce to, da an ce wai akwai wani ɗaki a Makka, wani gari, ko ana zuwa ana yin wata ibada hajji, ma ban taɓa sani ba. A wannan lokaci babu wani abu da ya rage musulmi sai la ilaha illallah, ita ce kawai ta rage. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a wayi gari wannan Qur'ani da kake gani, za a wayi gari ya shafe daga jikin takardu kaf. Sai ce kamar yadda riga mai zane take koɗewa, za a wayi gari duk wata takarda babu. Za a wayi gari duk wasu alarammomi da suka haddace Qur'ani, hadda ta sulluɓe gaba ɗaya. Allah zai yi Qur'ani dare ɗaya, duk wani malami da ya haddace ya manta. Sannan duk wata takarda da aka rubuta sai ta waye gari ta shafe. To kun ji ƙarshen tika tika tik. Waɗanda za su rage a duniya a wannan lokaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya kira su cewa shirarul khalqi inda Allah, su ne ashararai. A wannan lokaci ce su kaɗai za su rage a duniya, waɗanda a fili za su rinka danna mata suna lalata da su, ba sa sakayawa. Kamar sai Annabi ya ce kamar yadda jaki yake wa jaka, haka za su rinka yin jima'i. Sai ce to waɗannan mutane a kansu ne Allah zai tada duniya. Don haka jama'a, kun ji yadda ƙarshen Ka'aba zai kasance. Za a waye gari kafin a yi tashin duniya za a rugurguza ta, ma'ana kafirai ko fasikai ko zindiƙai za su rugurguza ta. Aikin hajjin ma za a manta shi, za a daina yin shi gaba ɗaya. To alamar duniya ta taho ƙarshe kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Abin da ya rage mana a cikin wannan ayar da muke tattaunawa sai wuraren da Annabi Ibrahim ya wata magana ga Allah a inda yake cewa wa'arina manasikana. A cikin addu'ar da yake, Allah ka nuna mana manasikana. Menene manasik? Wasu malamai suka ce abin da ake nufi manasik shine aikin hajji da umara. Kenan Allah, Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, Allah ka nuna mana yadda za mu yi hajji da umara. To abin da nake so duk wani mai saurare na na ko na nesa da duk wani wanda zai saurare ni nan gaba, ku ji, idan annabi irin annabin Allah yana roƙon Allah ya nuna mai yadda zai aikin hajji, me kake tunani dan kai ne malam wani? Me kake tunani dan ke ce hajiya wance? Me kake tunani dan kai ne Alhaji wani? A yau Sun biya kuɗin aikin hajji suna nan miliyoyin mutane a duniya, amma ba abin da ya shafe shi ya je a nuna mishi. Yana shirin ne sai ya dira Makka, wai zai rinka yi yadda ya ga mutane suna yi. Kaji annabi ne daga cikin annabawan Allah wanda ya gina Ka'aba da shi da ɗan shi. Amma kuma kamar yadda za ka zo ka ji yanzu daga manyan malamai masana, da ya gama sai ya ce, to Allah, ga ɗaki mun gama, amma kuma muna roƙon ka nuna mana ya za mu bauta maka a cikin ɗakin. To waye kai, waye ne? Don haka ɗaliban ilimi, ku tsaya ku koyi yadda ake aikin hajji a aikace, kuma ku je ku isar da wannan saƙon. Kamar yadda na faɗi, malamin mu, Allah ya gafarta mai, ya rasu ya kusan shekara 12 da ta gabata, yana da wajen shekara 84 a duniya. Malam Abdullahi dan Abdulrahman Ali Bassam mutumin ƙasar Makka ne, malamin hadisi ne, malamin fiqh ne. Ɗiban mu yake a cikin mota jama'a, a tafiya je yana nuna mana wuri kaza, kun ga wannan wurin? Eh, to wannan shine wuri kaza. Kun tuna hadisi kaza da muka karanta? Eh, to nan shine wurin. To ga abin da ake a wannan gurin. Wannan shi yasa jama'a, cikin ikon Allah, bayan mun yi karatu gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu na Qur'ani da hadisi da fiqh, mutanen nan sun ɗauke mu, garin su ne, malamai ne a garin nan aka haife su, nan aka koya musu, sun je sun koya mana. Don haka sai ya zama in muka zo muna koyar da aikin hajji, wallahi muna yi ne da abin da Bature yake kira da confidence, da tabbas, ba mu da shakka a kai. To me yasa a Najeriya ba za a rinka ɗiban ɗaliban ilimi ana kai su su zauna wata ɗaya, wata 3 wurin waɗannan malamai su karantar da su ba? Malaman Makka, malaman Madina, malaman ƙasar Saudi Arabia mutanen kirki ne, masu farar zuciya, masu fatan alheri ga kowa. Kaji wannan da na gaya maka, kyauta yake karantar da mu. To ba nan ba, haka zai sa a dafa abinci ya zuba a boot ɗin mota. Maka je aka yi karatu, ya nuna mana, ya nuna mana, sai ce a zauna a ci abinci. Ku duba, yau ya kwanta ya rasu, amma duk sanda ya nuna mana abin da yake cewa, wannan amana ce a kanku, ku je ku nuna mutanen duniya. Ya ce saboda manzon Allah yana cewa, khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Idan ya zama annabin Allah Ibrahim yana cewa wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda za mu bauta maka, yadda za mu yi aikin hajji. Don girman Allah, kai da ka je kai aikin hajji shekara 30 da ta gabata, an koya maka? Kai da kake a Makka a yanzu kana aikin hajji, wa ya koya maka kafin ka taho? Aikin hajji ba darasi ne na fatar baki ba, aikin hajji aiki ne a aikace. Shi yasa nake fatan in yi amfani da wannan dama, kamar yadda yake tsawon shekaru na daɗe ina ta karantar da aikin hajji ɗin nan, insha Allahu ta'ala, da gwargwadon iko na, a ainihin sansanin alhazai da kuma a wasu makarantu da kuma a wuraren ikon aikin hajji da ka gaban ainihin tauhidi a Makka, a Madina, a Mina, a Arafa da Muzdalifa. Akwai si wanda ainihin fitar da shi, wanda insha Allahu ta'ala yanzu za a iya yaɗa shi, don mun riga mun gama ainihin fitar da duk abin da ya kamata a fitar kusan awanni 3 ne ko 4. Yau shekara 2 da suka wuce, a filin Arafa da filin Mina da nan ainihin ko ina muka yi ta siffanta aikin hajji a tattakaice, muna yi bayani ga ainihin jama'a. Muna fatan jama'a su je su nemi ainihin wannan CD na aikin hajji, wanda sunan da muka sa mai kawai shine Saudiya. Mun yi mai haka ne don ya cuɗe cikin wasu sidina namu waɗanda suke da taken aikin hajji da umra. Gabana tafsirin Qurtubi ne, a inda Imam Qurtubi yake cewa an Zuhair ibn Muhammad, wani babban malami cikin malaman bata mai suna Zuhairu Muhammad, kana ya ce amma ga Ibrahim alaihi salam ila al-Bait al-Haram, yayin da Annabi Ibrahim yana ginin ɗakin Ka'aba, kana sai ya ce Arab yanji karabtu, tuna gama gina ki da kasa, fa arina manasikana, Allah mu ne da za mu bauta ka aure naki. Sallahu ta'ala Jibril, Allah shi mala'ika Jibril tariki ba ibada ce ma da shi na siyasa. Gwamnati Najeriya so Allah nan da miliyoyi da kiwo wani gwamnati sai ku je ɗauki wanda kawai shi zai muku fatawar da ke so. Amma shi tsakanin da Allah an da shi kai ya koya maka aikin hajji. Ya an ce ya karanta Maram, ya ta Qur'ani. Yadda da zai ce ya taɓa, yadda zai ci karanta ya karanta, amma wani malami ne ya taɓa riƙe hannunka yana kewa da kai ka ba nuna maka ka gani ne kaza, ka shi ne kaza, ka gani ne kaza, ko maka haka tsakanin ku dole kai tan inda aka samu ka ba ta practicals ba, ma'ana likita karantar da shi biology, physics, chemistry, physiology, psychology, ko ke sai aka naɗa mu lecture aka ce a medical doctor. Can they accept it? No. Tsakani da Allah. Wannan na wata a baya wani na ke da wata ya kusa yi da abu sai ma'aikata ranar ƙarshe cewa Allah ce ko ba faɗi abin da yake so shi ma mai jagoran ga wajen har zuwa wannan wurin. To me yake nuna musu? A gaban Ka'aba wata rana na ji wani ya zo daga wata ƙasaitacciyar jihar shari'ar Musulunci a Najeriya nan yana kwatanta wa wasu alhazai, sai na ce ala gaba ne ya ci buɗe wani littafi yana Manasikul Hajji na karanta, sai gaskiya na ce to don haka ala gaba ta ma maka ki da kai. Na ji yana shirman ne jama'a, sai na ce mishi akram maka, sai na kama hannun shi, sai muka keɓe, sai na ma fa abin nan da kake faɗi ba daidai ba ne. Yana neman ya ja, sai na buɗe littafi sai nuna mai, sai ce eh to haka ne. Sai na ce to koma ka gyara musu. Sai ce a to ai ya riga ya karantar da su. Na ce a'a, koma sai ka gyara musu, domin kenan yanzu sun yi kuskure tun ba su bar wurin ba za su iya gyarawa. To amma irin matsalolin da ake fuskanta kenan. Wata shekara Malam Arsalan, Allah ya saka mishi da alheri, tun yana ɗalibi a jami'ar Islamiyya ya ga ga abu suna yi ba daidai ba, ya matsa lallai lallai sai a yi kaza. Da suka ba sai suka taho Najeriya suna ɓata sunan shi, suna ɓata sunan shi, ɓacin tun daga furta sunan har zuwa ga abubuwan da ya aikata na alheri. Suna cewa Risala ya wahalar da alhazai bana, Risala ya wahalar da alhazai bana. Izgilanci ne wai suke yi. Ku ji tsoron Allah. Kai ka ji tsoron Allah. Idan ƙaramar hukuma ta ɗauke ka ta ce kai ne shugaban alhazai, da za ka je ka nuna musu ka iya? Tsakani da Allah, gwamnatin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Sai ka ga wani saurayi wai an bashi yana daga cikin jami'an alhazai. Me yasa? Saboda yana daga cikin waɗanda lokacin zaɓe ya yi sura akwati. Na'am, za ku iya bashi kujera shi ma ya je ya daɗi hajji, amma ba wai a ce jami'in alhazai ba. Na je aikin hajji ta wata jiha, an ɗauki wani yaro an bashi jami'in alhazai, amma shi kanshi tukuni bai san kanshi ba. Don haka kullum yana kwance a ɗaki. Yunifom dai na jami'an alhazai ya sa, amma yana kwance a ɗaki. Shi kanshi ya ce bai san me ake ba, kuma an ce wai ya zo nuna wa jama'a. Ma'ana tun daga waɗanda za su yi jagoranci a siyasance, siyasar aikin hajji, da a malance malanta ta aikin hajji, tsakani da Allah ba su sani ba. Yanzu abin da hukumar alhazan jihar Kaduna bara cewa alhazan jihar Kaduna, ba a taɓa wa alhazan Najeriya cin mutunci irin wannan ba. Shine kaɗai an ɗibi malamai ne waɗanda kawai suka goyi bayan zaɓen gwamnati a lokacin. Malaman da ba su goyi bayan gwamnati ba suka ce ba komai don ba a ba su kujera ba, amma ga kuɗinsu gwamnatin jihar Kaduna ta siyar musu da kujera don su bi waɗannan alhazai su koya musu aikin hajji. Kiri da muzu aka ce ba za a siyar musu ba. Abin da ya faru kenan a bara. Hukumar alhazai ta jihar Kaduna abin da tewa alhazan kenan. Tsakani da Allah, a shekarun baya sai da ya zama jihar Kaduna ita ce jihar da ta fi kowace jiha azurtuwa da malamai waɗanda suke karantar da aikin hajji. Ina muka samu haka? Shine alhazan wasu jihohi ne suke ɓarkowa daga jihohinsu suna dawowa cikin alhazan jihar Kaduna, saboda mai ana yin bayani, bayanin da kowa ke fahimta.
Kai, akwai lokacin da wasu malamai suka aje malanta su daga wata jiha, suka tarkato kewar alhazansu, suka faɗo cikin alhazan jihar Kaduna. Har wani yana tambaya, "To malam, mu fa ba za ku mana ba?" Sai ce a sawun giwa ya take na raƙumi. Tsakani da Allah, amma a ce jihar Kaduna a bara da irin halin da ta shiga, malamai ne suka ɗibi kuɗinsu suka ce to gwamnatin ta ba su kujera da kuɗinsu su bi alhazai don su koya musu. Sai aka ce a tun da kun yi a baya ba za a siyar muku ba da kuɗinsu. Don haka aka je aka ba wasu 'yan jiƙa-jiƙa suka tafi ainihin suka yi ta galabaitar da alhazai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kaji da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ya nuna mishi yadda zai aikin hajji, sai Allah ya aiko mala'ika Jibril. Fa hajja bihi, mala'ika Jibril ya yi hajji tare da ainihin mala'ika da Annabi Ibrahim, hatta idza raja'a min Arafa, har sai da aka sauka daga Arafa, tun daga farkon hajji har sai da aka sauka daga Arafa. Waja a yawmin nahari, kashe gari ranar Arafa ita ce ranar babbar sallah. Sai ainihin mala'ika Jibril ya riƙo hannun Annabi Ibrahim suka taho. Da suka taho daidai Mina, arada lahu Iblis, sai kawai ga Iblis ya fito. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, "Ihsibhu, ɗauki tsakuwa jefe shi." Fahasabahu bi sab'i hasawati, sai Annabi Ibrahim sai ya ɗebi tsakon kwami guda bakwai sai ya rinka jifan shi. An fahimta jama'a? Wannan shine jifa na farko ranar Jamratul Aqaba, wanda ita kaɗai ake jifa. Kaji tarihi shi shine idan aka sauka daga Arafa, to za a taho Muzdalifa. Idan aka kwana a Muzdalifa, duk ku kwantar da hankalinku, insha Allah ta'ala zan yi bayanin waɗannan abubuwa. In aka kwana a Muzdalifa, gari ya waye, aka yi sallah asuba, to sai ka miƙe kana fuskantar alƙibla. Idan so samu ne, ka tsaya a Mash'arul Haram. Ina ne Mash'arul Haram? Shine ɓangaren dama ko ɓangaren hagu na wani ƙaton masallaci da zaka ga an rubuta Masjidu Mash'arul Haram. To dama da hagu da gaba da bayan wannan masallacin, sai ka tsaya kana fuskantar alƙibla inda masallacin ke fuskanta, sai kai ta addu'a, kai ta zikiri, kai ta addu'a, kai ta zikiri. Wazkurullaha inda al-mash'aril haram, sai kai ta ambaton Allah. Idan ka ga gari yayi haske, rana za ta fito, kar ka bari rana ta fito ta same ka, sai ka gangaro wurin jifa, sai ka zo ka ainihin yi jifa. Idan ka zo yin jifa, za ka ga wurin jifan shedan guda uku. Za ka ga na farko, to ranar sallah ce yau, 10 ga watan Zulhijja, tsallake shi kakkai jifa. Za ka ga na biyu, tsallake shi kakkai jifa. To idan ka je wuri na uku, shine wannan da mala'ika Jibril ya ci ya ɗauko Annabi Ibrahim, sai Iblis ya bayyana a daidai wurin, ya ce jefa shi. To sai ka jefi wannan wuri da tsakon kwami guda bakwai. Za mu zo mu siffanta yadda ake jifan insha Allah ta'ala. Don haka wannan jamra ita kaɗai ake jifa a ranar sallah. Ka ji tarihin. Bayan an sauka daga Arafa, gari ya waye ranar sallah, suna nan suna tafi a wannan wuri, sai Iblis ya bayyana. To shi yasa sai ya zama wannan rana ita kaɗai ake jifa, ita ce Jamratul Aqaba ko Jamratul Kubra. Thumma al, sannan sai gari ya waye wa Annabi Ibrahim da ainihin mala'ika Jibril, nan ma sai suka je suka yi jifa. Thumma al-yawm thalith, sannan sai ainihin rana ta uku. To a rana ta farko kadeji inda ake jifa, ita ce ranar sallah. To sai ranaku na biyu da na uku, to sai ka ce da na huɗu ka fara lissafi da ranar sallah. In baka fara lissafi da ranar sallah ba, sai ka cire ranar sallah. To bayan sallah da kwana ɗaya, to zuwa da kwana 3, ana son ka je ka yi jifa. Shi wannan jifan da za a yi shi kuma ba da safe ake yin shi ba, ana yin shi ne bayan rana ta yi zawali. Daga sanda rana ta yi zawali, to a lokacin za a iya zuwa a yi jifan. Don haka alhazai suna da yancin sai su tafi kafin rana ta zawali, saboda wurin yana da nisa galibi daga inda ake zube, musamman alhazanmu, don tafiyar ta kai daga Ɗan Magaji zuwa asibitin Shika, kuma a ƙafa ake yi, ba mota ba mashin, a ƙafa ne. Ba yadda za ka hau mota, ba mota ba mashin, don tsakanin tantuna ne na alhazai za ku rinka bi. Ta kai daga Ɗan Magaji zuwa asibitin Shika, ina tsammanin mata fi, ina fata an gane.
To a wannan rana kaga za ku iya tahowa tun ƙarfe 10 da safe, kafin ku je wurin 12 ta yi. To ga masallaci nan a hannunku na hagu in kuna tafiya, idan kuma kuna dawowa ga shi nan a hannun dama, sunan shi Masjidul Khaif. Wannan masallaci manzon Allah ya ce annabawa 70 sun taɓa yin sallah a cikin shi. Za mu zo za mu kawo tarihin wannan masallacin insha Allah ta'ala a cikin karatuttukan nan namu. Sai ka je sai kai sallah azhar a nan. Idan kuka yi sallah azhar a nan sai ku karasa, sai ku je lokacin kun ga rana ta yi zawali, to sai ku je ku yi jifa. Idan ba haka ba fa, to sai ku bari sai da la'asar. In ba haka ba sai ku bari sai da daddare. An ba ku izinin ku yi har zuwa sanda alfijir zai fito. Shi yasa gaskiyar lamari galibi idan alhazai sun daure sun yi mana biyayya, don alhazai sababbi suna da ɗoki, wasu sai su matsa, algafata malam ba za a tafi, sai a ce bari za mu tafi sai ƙarfe 5 mu tafi mu yi magariba a Masjidul Khaif, daga nan sai mu jifa. Wani alhajin sai ga ya gudu, shi yana ganin kamar shedanin zai gudu ne kafin ku je. Amma gaskiyar lamari galibi mu da malamanmu za ka ga da daddare mukan je jifa. Gani na ƙarshe da ne wa Usaimin a duniya da daddare muka haɗu a wurin, ya je yin jifa da daddare a tsanaki. Za ka ga manyan malamai, za ka gani a cikin kamera da muka ɗaɗɗauka wannan kasa ɗin, ba ga da daddare wurin rama-rama yana da sauƙin a yi jifa. To wannan rana ta farko bayan sallah kenan, ka cire lissafin ranar sallah, da rana ta biyu da rana ta uku, to su ake kira ayyamu tashriq. Kana da zaɓi ko ka yi kwana 2 kana jifan ko ka yi kwana 3 kana jifa. To ranar farko idan ka zo za ka yi jifa daga ciki, za ka fara da ta farko ne, ka jefe ta da tsakon kwami guda bakwai. Idan ka jefe ta da tsakuwa guda bakwai, idan za ka jefe ta za ka fuskance ta ne, shine za ka mai da Makka ta zama hagunka, Mina ta koma hannunka na dama. To jamra ɗin wurin jifan shedan sai zama shine a gabanka. Misali, ina fatan kun fahimta. To sai ka jefe ta da tsakuwa bakwai, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kana jifa. Idan ka gama sai ka ɗan matsa gaba kaɗan, sai ka ɗan kaɗa hannun dama, sai ka ɗaga hannunka ka fuskanci Makka, ka fuskanci Ka'aba, sai ka yi addu'a. Ma'ana a nan ka roƙi duk abin da kake buƙata, kuma ka daɗe kana addu'a. Annabi yana daɗewa yana addu'a sallallahu alaihi wasallam. Idan ka je ka jefi ta biyu, ita ma za ka yi wannan addu'a. Idan ka jefi ta uku, ba za ka yi addu'a ba, sai ka tafi. To haka za ka yi yau ɗaya ga wato abin nan ayyamin tashrik, ranar farko ta bayan sallah da kwana ɗaya, bayan sallah da kwana 2, haka bayan sallah da kwana 3. To kun ji waɗannan takaitattun bayanai. To lokacin da Annabi Ibrahim ya yi jifa rana ta ɗaya, rana ta biyu, rana ta uku tare da jagorancin malamin shi Jibril, thumma ala sabiran, sannan sai ainihin Annabi Ibrahim ya hau Sabir. Ina ne Sabir? Sabir shine wani dutse wanda daga inda ake jifan shedan ka kalli wurin, to daga kanka za ka hangi wani dutse an yi hotel a kai a yanzu, shi ake kira Sabir. Daga wurin jifan shedan ɗin daga kanka ka kalli za ka ga an yi wani gini, hotel ne aka yi. To wannan dutsen sai Annabi Ibrahim ya hau shi, babban dutse ne. Da ya hau wannan dutse, faƙala sai ya ce, ya ibadallah, ya ku bayan Allah, ajibu, ku amsa kiran Allah. Fasami'a da'awatahu man bainal abhari mimman qaba fi qalbihi mithqalu dharratin min imanin. Allah maɗaukakin sarki sai ya kaɗa murya Annabi Ibrahim, sai da kowa ya ji shi a duniya, har waɗanda ke bayan tekuna, teku bayan waɗanda ke koguna can baya sai da suka je. Faƙala, duk wani mai imani ko ba misƙala zarratin ne, ƙwayar zarra, sai da ya ji kuma sai da ya ce labbaik Allahumma labbaik. Kun ji amsawa ke. Annabi Ibrahim ya shela ya ce ga ɗaki Allah ya gina, ku amsa ku zo ku yi aikin hajji. Duk wani mumini mai ƙwayar imani ko ba ɗan kaɗan ne, sai da ya ce labbaik Allahumma labbaik. Qala, mana ya ce wa lam yazal ala wajhi al-ardi sab'atun muslimuna fasa'ida. A lokacin nan musulmi ba su wuce guda bakwai ba. Laula zalika, ba dan haka ba, la halakatil ardu wa man alaiha, da duniya gaba ɗaya ta halaka da ita da waɗanda ke kanta. Wa awwalu man ajabahu ahlul Yaman.
Mutanen farko da suka fara amsa wannan kiran su ne ainihin mutanen ƙasar Yaman. Jama'a, kun ji wannan riwaya. Wa an Abi Mijlaz qala, Abu Mijlaz shi ma malami ne cikin malaman tabi'ai, ya ce lamma faraga Ibrahim min albayt ja'ahu Jibril alayhi salam fa arahu at-tawaf bil bait. Da Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba, sai mala'ika Jibril ya zo ya koya mai ya ake dawafi. Kun ga dawafin nan jama'a, iri iri ne fa. Hatta wannan zani da kaga ake ɗaurawa, akwai inda in ka zo za ka fara ɗawafi, wani daga cikin ɗawafi sai kaga an ce koma da kafaɗarka ta koma haka. Akwai kuma wanda in ka zo sai a ce rufe kafaɗarka gaba ɗaya. To jama'a, in ba a koya maka ba, ba dole kai ta kwafsawa ba, dole kai ta kwafsawa, saboda ɗawafi iri iri ne a wurin aikin hajji da umra. Kowanne sai a ce maka ga yadda ake. Akwai wanda in ka zo za a ce maka ka fara da sassarfa, wato ka fara da gudu ko ka fara da jogging. Akwai wanda kuma in ka zo sai a ce a ba haka za ka yi ba. Duk sai an koya maka. Don haka lokacin da ya gama ginin Ka'aba, sai Annabi Ibrahim, mala'ika Jibril ya zo ya fara koya mishi dawafi. Qala wa ahsibuhu qala was safa wal marwa. Ya koya mai yadda ake sassarfa tsakanin Safa da Marwa. Kar ku manta, wace ce ta fara yin wannan sassarfar? Matar shi. Amma a yau da yake abin ya zama ibada, to sai kuma an koya mai. Dan can matar ta yi ne na neman abinci, nan fa na ibada ne. Don haka sai da aka turo mala'ika ya koya mai. Sun man talaka ila al-aqaba. Daga nan sai mala'ika Jibril ya ɗauke shi sai kai shi wurin jifan shaidan babba. Fa'araba lahuma ash-shaytan, sai kawai sai shaidan ya zo musu banga banga. Kai, shaidan dan ta kife ne, wannan annabi ne, wannan mala'ika ne, wai jubi ya musu fito na fito, confrontation. Kuma a ina? Amina. Fa akhadha Jibril sab'a hasawatin wa a'ta Ibrahim sab'a hasawatin. Sai Jibril ya ɗibi tsakoyi guda bakwai, sai bawa Ibrahim tsakuwa bakwai. Farama wa kabbara. Jibril ya rinka jifan shedan yana kabbara. Wa qala li Ibrahim irmi wa kabbir. Yace mishi kai ma kai jifa, ka jefi shedan kai kabbara. Farama sai suka rinka jifan shedan, wa kabbara ma a kulli ramya. Duk wani jifa da suka yi sai sun ce Allahu akbar, Allahu akbar, hatta afala shaitan, har shaidanin sai ya bace. Wannan mala'ika Jibril kenan, wannan Annabi Ibrahim kenan. Shaidan ya yi musu gaba da gaba. Me kake tunani, waye kai? Sun man talaka ila aljamratul wusta. To sa'an nan sai kuma sai suka sake komawa ta tsakiya, wurin jifa na tsakiya. Fa arada lahum ash-shaytan, sai shaytan nan sai sake fito musu. Fa akhadha Jibril sab'a hasawatin, Jibril ya ɗauki tsakoyi guda bakwai. Wa ata Ibrahim sab'a hasawatin, ya bawa Ibrahim guda bakwai. Wa qala armi wa kabbir, ya ce ka ce Allahu akbar, kai ka jifa, sannan kai kabbara. Faramaya wa kabbara ma'a kulli ramya hatta afala shaytan, suka jefe shi so bakwai har ya bace. Thumma atawal jamratul quswa, sannan sai kuma sai suka zo al-quswa, wadda take ita ce ta ƙarshe daga Makka kenan. Ku kiyaye, wato shi wurin jifan shaidan garuruka biyu ne suka sa shi a tsakiya. Idan ka taho daga Mina ko daga Arafa ko daga Muzdalifa, duk saiti ɗaya ne. To ka taso Makka a gaba kenan. To in ka zo sai ka juya, to sai ka mai da Makka ta zama hagu, to sai Mina sai ta koma dama. Ko kun fahimta? To idan daga Mina kake, to wadda za ka fara samu ita ce ƙaramar. Idan daga Makka kake, wadda za ka fara samu ita ce babbar. Don haka kaga da yake daga ɓangaren Makka suka to, kaga sai aka fara jifan babbar, sannan ta tsakiya, sannan sai waccan ta ƙarshe wadda ita ce daga farko kenan in ba daga Mina ne. Jama'a, kun fahimta? Fa'arada lahum ash-shaytan, nan ma sai shaytan ya sake fitowa. Fa akhadha Jibril sab'a hasawatin wa ata Ibrahim sab'a hasawatin wa qala armi wa kabbir, faramaya wa kabbara ma'a kulli ramya hatta afala shaytan. Nan ma suka ɗibi tsakoyi guda bakwai suna kabbara suna jifa har ya bace. Thumma ata bihi jam'an, sannan sai ya ɗauke shi sai zo da shi Muzdalifa. Ita ake kira Jam'u. Ku kiyaye, tana da wannan sunan. Ana kiranta Muzdalifa, ana kiranta Jam'u, sannan ana kiranta Mash'arul Haram. Ita ɗin kanta tana ɗaukar sunan wani ɗan wuri da ke cikinta da ake kira Mash'arul Haram. To sai ya zo da shi ainihin Muzdalifa. Da ya zo da shi, faƙala, sai ya ce ha huna, ka nan wurin, yajma'un nasu salawat, anan ne mutane za su haɗa salloli. To me fasara wannan?
Shine idan aka hau Arafa, ana yin sallah a zahar da la'asar a Arafa, kamar yadda za mu zo mu bayyana insha Allah. Kuma ana yin su ne da wuri, ƙarfe 12:30 za ka ji an kira sallah. To a lokacin ake so ku tashi ku yi sallah a zahar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu a lokacin. A yi ainihin huɗuba Arafa. To sa'an nan an fara addu'ar Arafa kenan, sai ka miƙe tsaye, ka fuskanci alƙibla, kai ta faɗa wa Allah buƙatunka. Shi yasa a daidai wannan wuri ina kira zuwa ga 'yan uwa alhazai, idan kuka isa filin Arafa da wuri, to ku daina yawo. Saboda galibi abin da yake faruwa, sai a isa da wuri kamar 11 na rana, sai ga alhazai suka ta yawo a rana, sai su gaji, sai su galabaita. Daidai lokacin da aka yi sallah, aka yi huɗuba, za a miƙe a fara addu'a, sai ga duk sun langaɓe suna bacci. In ka ce, "Alhaji, eh, tashi, tashi ka faɗa wa Allah buƙatu," sai kar maka Allah, mun gaji. Ka gani? Don haka da ka zo filin Arafa da safe ko da rana, lokaci bai ba, samu inuwa ka kwanta ka huta, don ba a fara aiki ba tukuna, ba a fara operation ba. An fahimta jama'a? Da zaran an zo an kira sallah, an yi azahar, an yi la'asar, an yi huɗuba, liman ya yi jawabi, to sai ka miƙe tsaye, sai ka fuskanci alƙibla. To wallahi kakka daddara kana da wata matsala baka faɗi a wurin ba. In ma rubutawa ne, to rubuta, ko shafi nawa ne, ka je kana cewa Allah a bani kaza, Allah hadda kaza, Allah da kaza, Allah a bawa ne, Allah ƴaƴana, Allah jikokina, Allah garinmu, Allah kaza, duka ka faɗa. Saboda wannan ita ce rana mafi girma a wurin Allah. Kamar yadda dare mafi girma a wurin Allah shine Lailatul Qadari, to rana mafi girma a wurin Allah ita ce me? Ita ce ranar Arafa. Sannan kalma mafi girma da ake so ka yawaita faɗi a wannan rana ita ce la ilaha illallah. In kai zikiri, kai zikiri, kai addu'a, kai addu'a, sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Allahumma arzuqni, Allahumma arzuqni, Allahumma allimni, Allahumma allimni, Allahumma inni atawassalu ilayka bi la ilaha illallah. Allahumma hadhihi aydi ilayka mutadarri'an mutakhashi'an. Allahumma anzil alayya ar-rahma, Allahumma al-baraka, Allahumma al-baraka. Kai ta roƙo, kai ta faɗa wa Allah. Wallahi kar kai wasa, ka zo, you have arrived, ka iso, wallahi ka faɗa. Ina fata an gane. Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka to a wannan wuri kun ji fassarar da ta sa sai ya ce a nan ake haɗa sallah. To ka ji sallah azhar da la'asar ake haɗewa a nan Arafa ko? To ba a fita daga Arafa sai rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi, to ba za ku yi sallah azhar ɗin magariba ba da isha a nan, sai ku fito. Sannan ba za ka yi a hanya ba, sai ka taho. To sai ka zo wannan wuri da ake kira Muzdalifa. Idan ka zo Muzdalifa, galibi akan iso wani lokacin ƙarfe 10 na dare, wani lokacin 12 na dare, makamantan haka dai, saboda akwai motoci. Amma kuma wani lokacin gosulo yakan turke. Amma ka san in ka bi a hankali ko, tafiyar duka duka bata wuce ta minti 10 ba a mota. To amma in ka ci da zuci, gwamnatin Saudi Arabia ta yi kwalta ta musamman ta masu tafiya da kafa. In kana jin ƙarfi sai ka gangaro a kafa. To idan ka iso wannan guri, sai kai marmaza, sai kai alwala, sai kai sallah raka'a uku, ita ce magariba, sai kuma kai sallah raka'a biyu, ita ce isha. To ka ji dalilin da yasa aka kira ta jam'u kenan, saboda ana haɗa sallar magariba da isha. Bai halatta ka yi a hanya ba, malamai suka ce sai dai in ka ji tsoron kafin ka iso gari zai waye. Amma in dai za ka iso wurin nan akwai sauran dare, to ka bari ka zo ka yi ta a wannan wuri, magariba da isha. Shi yasa ake kiran wurin jam. Summa ata bihi Arafat. Sannan sai kuma mala'ika Jibril sai ya ɗauki ainihin Ibrahim sai je da shi Arafat. Faqala, da suka isa Arafa sai ya ce mishi: "Arafta?" Faqala: "Na'am." Sai ce yi. Ma'ana ya ce, to yanzu ka san yadda ake aikin hajji, tunda ka ce wa arina manasikana. Arafta, ka sani? Qala: "Na'am." Sai ce famin samma summiya Arafat. Kun ji dalilin da yasa ake ce mata Arafat. Ina fata an gane. Don haka ba Arafatu ake cewa ba, Arafat da jam'i ne, Arafat. Saboda su uku mai tambaya, "Arafta?"
Ya ce na'am. Arafta? Na'am. Arafta? Ya ce na'am. Shikenan sai aka ce to sunan wurin Arafat. Warwu annahu qala arafta, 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 ay Mina wal jam wa hadha. Wato yana ce mai to yanzu ka san wuraren ibada, ka san Mina ko? Eh. Ka gane inda Mina take? Eh. Ka gane inda Muzdalifa take? Eh. Ka kuma san nan a ina kake? Yana cewa eh. To daga nan ne shine fa summiya zalikal makanu Arafat. Ko kun fahimta? Wurare uku ya je da shi daga Makka. Makka dai kun ga ya santa. To yanzu ya zo da shi ina? Ya zo da shi Mina, ya zo da shi Muzdalifa, ya zo da shi Arafa. To sai ya ce yanzu ka san Arafa? Eh. Ka san Muzdalifa? Eh. Ka san Mina? Eh. To shi kenan shine sai ake kiran wurin Arafat. Jama'a, kun ji ainihin wannan tarihi. A takaicen takaitawa jama'a, waɗannan suna daga cikin wuraren da ake yin waɗannan ibadoji na aikin hajji. Sai Imam al-Qurtubi ya ce: وعن خصيف بن عبد الرحمن أن مجاهدا حدثه قال: لما قال إبراهيم عليه السلام وأرنا مناسكنا أري الصفا والمروة. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ka nuna mini wuraren da zan yi ibada, ka koya min yadda zan yi ibada, sai Allah ya ce to kaga Safa, kaga Marwa, wa huma min sha'airillah, suna daga cikin wuraren da ake bautar Allah bi nassil Qur'an. Haka Qur'ani ya ce, inna safa wal marwata min sha'airillah. Thumma kharaja bihi Jibril, sannan sai mala'ika Jibril sai ya fita da shi daga inda Safa take. Falamma marra bi jamratil Aqaba idza Iblisu alaiha, yana zuwa daidai inda wurin jifan shedan yake wannan babban, sai ga Iblis yana tsaye a wurin. Faqala lahu Jibril, sai Jibril ya ce, kabbir, ka ce Allahu akbar, warmihi, ka jefe shi. Fartafa Iblis ila wusta, sai Iblis ya tsalle sai koma ta tsakiya. Faqala Jibril, sai Jibril ya ce, kabbir warmihi, yi kabbara ka jefe shi. Thumma fil jamratil quswa, sannan sai tafi ta ƙarshe kazalika. Thumma intalaqa bihi ila al mash'ar al haram, sai ainihin mala'ika Jibril ya ɗauki wannan Annabi Ibrahim sai kai shi daidai inda mash'ar al haram take, inda Muzdalifa take. Thumma ata bihi Arafa, sannan ya ƙarasa da shi Arafa. Faqala lahu, sai ya ce, hal arafta ma araituk? Yanzu ka san abubuwan da na nuna maka? Qala na'am, sai ce i. Fa summiya Arafatun lidhalika fi ma qila, kamar yadda aka faɗi haka aka dalilin da yasa aka kira ta kenan. Qala, to yanzu Annabi Ibrahim kun ga ya san aikin hajji kenan, ya san guraren ko? Sai malamin shi mala'ika Jibril ya ce, fa'azzin fin nasi bil hajji, to ka miƙe ka yi shela ka ce duniya ta taho aikin hajji. Qala, sai ya ce, kaifa aqulu, yaya zan yi in kira su, yaya me zan ce? Qala, sai Jibril ya ce, qul, ka ce, ya ayyuhan nasu ajibu rabbakum, ya ku mutane ku amsa Ubangijinku, salasa marratin, so uku. Fa fa'ala, sai Ibrahim ya faɗa haka. Faqalu, mutane sai suka ce, labbaik Allahumma labbaik. Kun ji jama'a. Qala faman ajaba yawma idhin fa huwa hajj. A wannan lokaci da Annabi Ibrahim ya wannan kira, wanda duk ya ce labbaik Allahumma ko, to Allah ya kaddare shi cikin waɗanda za su yi hajji. Wa fi riwayatin ukhra hina nada istadara. A cikin wata riwaya aka ce lokacin da Annabi Ibrahim ya zo zai shelar, sai da ya rinka juyawa kowace kusurwa. Kamar yaya aka ce fada'a fi kulli wajhin, ya ainihin yi kira gabas da yamma, kudu da arewa. Falabban nasu min kulli mashriqin wa maghribin, daga kowace gabas da yamma sai da mutane suka amsa. Wa ta'atil jibalu, duwatsu duk suka sunkuya ƙasa, hatta ba'u da sautuhu, har sai da muryar shi ta nisa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wa qala Muhammad bin Ishaq: lamma faraga Ibrahim khalilur Rahman salatullahi alayhi min bina'i al-bayt al-haram, ja'ahu Jibril alayhi salam fa qala lahu tuf bihi sab'an. Da ya gama ginin Ka'aba, sai mala'ika ya ce mishi to kewaye Ka'aba sau bakwai. Fatafa bihi sab'an huwa wa Isma'ilu alaihi assalam, shi da Isma'il sai suka kewaya sau bakwai. Yastaliman al-arkani kullaha fi kulli tawafin, in suka zo Ka'aba kowace kwana daga cikin kwanonin guda huɗu suna shafarta. Jiya kun ji inda muke cewa Abdullahi dan Umar ya ce ya ga Annabi yana shafar kwanoni ne guda biyu kawai. Sai daga baya yake cewa ya fahimci sa wannan kuskure da Ƙuraishawa suka yi mana ka daidai, shi yasa Annabi baya shafar waɗancan sauran kwanoni. Misali tallafa Qur'ani a gaba.
Yana akwai Ibn Aswad in ba shi cewa wannan abar ya ce ita ce to ga an sai aka daidai ta ce irin ruwa ba nan dukkan ma'in tafi a kowane tafi suka zo. Fama akmala sab'a, da suka kammala kewaye Ka'aba bakwai, sallah khalfal maqam raka'atayn, sai kai sallah raka'a biyu bayan Maqamu Ibrahim. Fa qala Jibril, sai Jibril ya ce, fa ahul manasika kullaha, sai malaika Jibril ya nuna wa duk in Annabi Ibrahim, ya nuna mishi wuraren ibadu a Safa wal Marwa wa Mina wal Muzdalifa, ya nuna mai Safa da Marwa da Muzdalifa. Qala falamma balagna wa habbana al-Aqaba tamassala lahu Iblis. Lokacin suka baka suka shiga ainihin Mina, suka daidai inda ake jifan shedan yanzu, sai ga Iblis ya bayyana. Ba kun ji bayanai na ainihin waɗannan ruwayoyi dangane da abin da ya shafi tarihin Ka'aba da abin da ya shafi tarihin wannan ibada ta aikin hajji. Sannan ka ji tarihin waɗannan wurare masu girma, waɗannan ga duk waɗanda ake ibada kaf, inda ban tarihin sai wuri ɗaya, shine miƙati. Insha ta'ala zan zo in tarihin miƙati. Miƙati shine wurin da ake tsayawa a ɗauki harama aikin hajji. Menene tarihin shi? Za mu zo a cikin darussa gaba insha Allah ta'ala. Ɗan uwan saurare, Alhaji ne kai ko ba Alhaji ba, kafin in fara bayyana ayyukan hajji aikace, ina son kaɗan kasan ne kaɗan ka ji wasu 'yan nasihohi da zan gabatar. Waɗannan nasihohi farwa ce ga alhazai, saboda su kurakurai da alhazai suke yi tsawon shekaru. Amma nasihohin hannunka, wajibi ne duk hajji ya ji tsoron Allah. Kasancewa ka zo wata ƙasa ne mai daraja, ƙasar da annabawan Allah suka gina ta, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa annabawan shi suka gina ɗakin shi. Ka rinƙa kana tuna wannan aya da Allah ke cewa, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Wanda duk ya nufin aikata mugun abu, to za mu azabtar da shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Duniya tun daga Madina har birnin har Zaria har Sokoto har Katsina har ko'ina, idan kai nufin ka aikata saɓon Allah, Allah bai kama ka da shi ba sai in ka aikata. Idan ka fasa, sai Allah ya rubuta maka da. Amma a Makka, idan kai nufin aikata mugun abu baka aikata ba, sai Allah ya rubuta sunanka cikin yan wuta. Don haka ka san yadda wannan garin yake. Shi yasa sahabi Anas dan Malik, afwan, Abdullahi dan Abbas, a lokacin da manzon Allah ya rasu, sai ya ce to shi zai ƙara gaba. Aka ce lafiya? Ya ce gaba zan ƙara. Ina za ka? Ya ce zai tafi Iraq. Aka ce to ai Makka ce garin ku. Ya ce a'a, dama ina ƙarami uwata ta baro garin da ni, ta yi da ni Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi. Ce manzon Allah ya rasu yanzu. Aka ce to ba sai ka koma gida ba? Ya ce tana da haɗarin zama. Shine sai jawo wannan ayar. Da za ka ga kuɗin wani a Makka, sai ka ce ka ina ma dai da an ɗauke su. Kaga wannan tunanin da kai ka zama ɗan wuta. Garin yana da daraja, amma akwai haɗarin zama ga mutanen banza. Kaji ba, idan kai sallah guda ɗaya a masallacin Ka'aba, za a rubuta maka ladan irin wannan sallah guda 100,000. 100,000. Idan kai sallah a Ka'aba, sai a rubuta maka ladanta so 100,000. Kaga akwai romo. To da baka ga wata yarinya kuma ka ga ina ma dai kai kisin wannan, ka ruguza kashi. Saboda haka kaga Ibnu Abbas sai ya ƙara gaba. Don haka ka ji tsoron Allah in kana Makka, ka Duk yadda za ka rinka ƙoƙarin yin ɗa'a ga Allah da biyayyar Allah. Kar ka sake ka afka cikin wani abu da Allah ya haramta maka. Domin bari ka ji abin da Allah ya ce, ya kai alhaji. Allah cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji wasu watanni ne sanannu ake yin ta. Waɗannan watanni su ne Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja. Nan da 'yan kwanaki kaɗan ko, to lokacin hajji ya yi. Nan da kwana 10, ana cewa 1 ga watan Shawwal, to shi kenan watannin aikin hajji sun shiga. Sai Allah ya ce faman farada fihinna alhajj, wanda duk ya ɗauki haramar aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha, to kada ya kwarkwasa, kada kai wasa da 'yan mata, ba maganganun banza na batsa, wala fusuqa, babu fasikanci, wala jidala fil hajji, sannan babu ɗauki ba daɗi, ba faɗa. Kar kai faɗa, kar kai dambe, kar kai kokowa, sannan ba fasikanci. Kai bari ka ji, nan fa a aikin hajji ba ane maka maganar ma kar kai zina ba, aure ma haramun ne ka nema. Ta za ka ga yarinya ta yi maka daga wata jiha, haramun ne ka ce to ke ina son ki amma dai sai an gama hajji, to haramun ne. Haramun ne ɗaurin aure gare ka, ma'ana kana da 'ya sai ka ce ka aurar wa da wani. Haramun ne kana cikin haraman nan ta aikin hajji da Allah yake faɗi a ayan nan, a ɗaura maka aure a nan Najeriya. Haramun ne kai ka yi shaida aure. To jama'a, aure kenan. Matarka ta aure, kana cikin wannan harama da ihramin aikin hajji, haramun ne ka sadu da ita. To me kake tunani dangane da fasikanci? Haka Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa, babu kwarkwasa, ba maganganun banza da 'yan mata, babu zina, babu luwaɗi. To ba a kai nan ba ma, aure ma babu. Kaji. Don haka jama'a ku kiyaye wannan, domin barna iri-iri tana faruwa, musamman in aka je zaman Mina. Kusan duk alhazai sun shaida ni, ko ran wani ya bugo min waya ya ce, "Malam, bana ma za mu ganka da lasifika ka." Nace tana nan, ina jin ma ga ta can, tana nan ta yi. Duk shekara za su gani na rataya a bata a filin Mina, haka nake rataya ta muna yawo, saboda abin sai an yi da gaske jama'a. Alhazai wallahi jama'a, sai ga wani ya shagala, ya je ya samu hajiya mai tuwo ya zauna ana ta hira. To shikenan sai riƙe lasifika ta, ina zuwa in tsaya kanka in yi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ji Alhaji bai halatta ba, tashi daga hirar nan. Ce hajiya ke kuma ki ji tsoron Allah, tuwo aka ce ki zo ki wa alhazai, ba ce ki bata musu hajji ba. Wallahi aikin sai an yi da gaske. Wani ya manta saboda ya daɗe ya bar matar shi a nan, kawai ya tafi yana tunane tunane, shikenan sai je ya samu tukari sai zauna kawai, billahi lazi. Kuma waɗannan tukarin jama'a, an hira da ni a Rediyo Najeriya Kaduna, na ce a taimake mu a raba alhazai da su, don wallahi da gangan suke tahowa wani fasikancin. In so gama sai ka ji wata shaidaniyar tana cewa, "Ki alhazai nawa kika bata hajji ne?" Eh, wallahi guda uku ne kawai. Kaga ta yi wawan zama malam. Wallahi jama'a, barna iri-iri jama'a, barna iri-iri jama'a. Saboda haka fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Waɗannan 'yan mata da ake bari suna kawo alhazai tuwo a gidajensu, don girman Allah hukuma alhazai ta hana. In ma abinci ne, a rinka samun maza waɗanda za su yi. Jama'a, muna haɗuwa da fitintunu iri-iri, wallahi fitintunu iri-iri. Wani alhajin kai mishi nasiha sai zagi ubanka. Ya san kai malami ne fa, amma sai ce, "Na ruwanka, ka biya min kuɗin kujera ne? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, malaman banza, malaman gwamnati." Ka ga yana muzurai, kuma kai kana ƙoƙarin kai ya bata aikin hajjin shi ne. Allah ya ce faman farada fihinna alhajj, wanda duk ya ɗauki harama aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafasa.
Ba wasa da mata, ba maganganun banza, wala fusuqa, ba fasikanci, wala jidala fil hajji, babu fada. Kaji abin da Allah ya ce. Manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari cewa yi: man hajja falam yarfuf, wanda duk ya hajji bai kwarkwasa ba, bai maganar banza da matan banza ba, walam yafsuq, bai fasikanci ba, raja'a min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Zai dawo an wanke shi daga zunuban shi kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. Jama'a, kun ji. To duk mutumin da ya hajji irin wannan ko, sunan hajjin shi alhajjul mabrur. To ita ko alhajjul mabrur ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, har wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk hajjin da ta zama mabruruwa ce, karɓaɓɓiya, to ba wani sakamako sai aljanna. Don haka dole ne a tsoratar da alhazai game da waɗannan abubuwan. Don haka alhazai, ku ji tsoron Allah. Mata tukari, ku ji tsoron Allah. ‘Yan daudu, ku ji tsoron Allah. Don za ka yi mamaki in na ce maka ‘yan daudu ne suke zuwa kawalci wurin alhazai. Sai a zo kawai sai a ce, "Alhaji, akwai wata yarinya, wallahi tallahi, kaza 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 kaza." Sai gan shi ɗan daudu ne, zindiki, ɗan iska, yana bin alhazai ya musu tallan 'yan mata ga suna. Fasikanci jama'a ya kai har a Mina, a cikin wannan irin haramin jama'a, an sa kama alhazai suna yin zina a cikin tantuna na alhazai. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Ba mu yi wannan wa'azin don mu ci mutuncin kowa ba, ba mu so mu ɓata kowa suna ba. Don haka ba mu ambaci sunan kowa ba, ba mu ambaci kowace jiha ba. Amma abin da muka ambata, kar kai fasikanci, ka ji tsoron Allah. Jama'a, wannan ita ce wasiyar mu ta farko da muka fara. In Allah ya kai mu gobe, za mu zo mu ƙarasa waɗannan wasiyoyi. To sannan sai kuma sai mu zo mu kwatanta aikin hajji ɗin a aikace insha Allah. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa wa alhazai aikin hajjinsu da umararsu. Waɗanda suka samu damar zuwa daga cikin bayan Allah musulmi, Allah ya mai da su wannan ƙasa mai albarka. Waɗanda ba su taɓa zuwa ba, ya Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ka kai su. Idan ka kai su, Allah kai musu jagoranci akan ibada. Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare wa alhazai da za su hau aikin hajji bana su je su yi hajji lafiya su dawo lafiya. Wannan muke cike cewa da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.